Wani gurin ya wuce shinkafa kaza, shinkafa rago ake. Ka gani? Wala shinkafa rago ake, malam. Duk girman dabba da sa da raƙumi da tinkiya, in an yanka, wallahi ba a cin kayan ciki, tarawa ake wallahi a zubar. Wallahi wannan din natija ce ta ƙin bin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma ku je ku sa wannan ku aji, duk wanda ya faɗa muku yawa yana da wata hanya. Kuma ku duba ku gani, daga kowace shekara, daga zaɓe zuwa zaɓe, in an zo an riƙe wa du an taru, ai a hannunsa mafita take, shi zai ceci mutane, sai ya ƙara durmiye mutane. Dala ba haka ake ba? Haka ake. Amma a koma ma Allah a gani, zai kawo mafita ko ba zai kawo ba? A koma. Malamai da yawa sun faɗa a nan jihar cewa nan jihar Allah ya mata abubuwa na arziki kaza, ya mata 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 gurin noma, ya mata gurin kaza, ya mata gurin kaza. Amma sai ya zamanto abin da ake cewa, ga arziki a gidanku amma kullum kana kwana da yunwa. Kuma rashin bin Allah yana haifar da wannan, ko kuwa? Yana haifar da wannan. Allah zai iya sako arziki ya ƙyale ku, ga arzikin kuna ganin, amma Allah a haramta muku amfanuwa da arziki. Makka fa, tare da addu'ar annabawa, Annabi Ibrahim, amma ko kun san cewa binciken da aka yi, abin da Allah ya ajiye na arziki a ƙasan nan ya fi abin da ke Makka? Eh, amma sai ka auna ka gani da kai da su. Eh, auna ka gani. Ai sai ma wanda ya ji daga ran da kaddara daga airport ɗin su kafin jirgi ya London, za ka gane cewa lallai akwai bambanci. Daga nan za ka gane akwai bambanci. Ita kan wuta wannan ba ma a magana. To me zai haɗa ka da ɗauke wuta a can? Sannan an yi tsarin da duk talaucinka wannan shinkafan bata masu ita fa kowa yake ci fa, da mai kuɗi da talaka. Ita kuma maganan kaza ba ma maganan shi ake ba. Eh, ba ma maganan ai abinci wai ba kaza. Wani gurin ya wuce shinkafa kaza, shinkafa rago ake. Ka gani? Wala shinkafa rago ake, malam. Duk girman dabba da sa da raƙumi da tinkiya, in an yanka, wallahi ba a cin kayan ciki, tarawa ake wallahi a zubar. Eh, ƙwarai, a can excavator a jikade wajen da hadda kai da kafa duk ba a ci wallahi. Kaga kwai da expiring date a jiki, kuma kwan za ka gana su fari ne, ba irin wannan ja ba wanda yake da kalancin cholesterol a jiki. Kaga apple da expiring date a jiki, eh, kaga ayaba da expiring date a jiki, gashi nan an manna da ta kai kwana kaza, komai kyanta a haka haramun ne a ci gaba da siyar da ita, dole a tarkata ta aje a watsi da ita. Eh, ɗazun nan naga an zube ma awaki kusan inabi kala uku suna ci a baro. Yanzu akwai wanda watakila shi da inabi sai dai hango shi, ba su taɓa iltika usakine ne da shi ba, inda a nan ne. Wani bai ma san shi ba ko? Ai kaji kuna da yawa ko? Ka gani? An zo an yi tsari, malam, in faɗa maka, ran da muka fita daga cikin Madina muka tafi Badar, muka je muka dawo, za ka samu duk ƙarancin ƙauye, ba maganan wai wuta ko ruwa ake ba, a wa'annan an girme su. Da ka samu an zo an yi fire service, an yi police station na 'yan sanda. Tsarin karatun, saboda mutanen ƙauye ne ana so su yi karatu, sai aka tsara shi daidai da lokacinsu. Idan mutanen garin in sun fita harkar su ba su da lokacin da za su yi karatu sai da azahar, malamai haka za su zo da azahar ɗin za a zo a yi musu karatu. In ba su da lokaci sai da la'asar, bayan la'asar ɗin za a zo a yi musu karatu. Ka in ba su da lokaci sai da daddare. Wala haƙƙi ne ga malaman da gwamnati ta ɗauka su sa lokacin karatun ya dace da su, da daddare za a zo a musu karatu. Eh, to sai ka haɗa da ƙasar da kake ciki ka gani. Eh, maganan wai ka ba hanya kana tunanin wani zai tare ka a hanya bata ma taso ba. So da ba yadda za a yi a ce maka a yi laifi wai ƙasar da awa 24 wala ba a kamo wanda ya laifin ba, bai taɓa yi wa. Na faɗa muku nan na ce ba zai yi ba a mutu Kawai a ganka a makabarta ka je kana binne mutum, bai taɓa yiwa. To ku duba ku gani. To sai ka haɗa ko suna yin ɓanna a can, suna yin aikin laifi, da irin aikin laifuffukan da ake a nan, akwai bambanci ko babu? Akwai. Yanzu wani ma ya ga wani aiki, duk maganan nan da ake ta yi Saudiya, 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 za ka samu cikin ainihin wato garin Makka da Madina, inda musulmi in sun je yake da alaka da ibada, ba su da alaka da waɗannan abubuwan. Can dama inda dama bai da alaka da Saudiya, garuruwa na irin su Jidda, Siriya, daidai yake da nan. Kakka ɗauka cewa idan ka ji ana Saudiya ko ina ake ba shi hukuncin Makka da Madina. A'a, akwai Makka, akwai ina. Yanzu Jidda da Riyadh da ina ne da ina ne, mai bambancin ta da nan? Ba bambanci, dan ba wani hadisi da ya zo ya nuna falalar Jidda, ko akwai wani hadisi da ya zo ya nuna falalar Riyadh? Daidai take da Abuja. Yasa an ka ci karo da wani abu a can, to kai ka je can ka jiyo. Amma wanda dama ya tafi ya je ya bauta ma Allah a nan ne, ba abin da zai haɗa shi a cikin Makka ko Madina kaga wani abu wanda yake da alaka da irin wannan ainihin wato hayaniya. Kuma muna faɗa, ba wani ahli sunna da yake da itiqadin wai shugabannin Saudiya ba sa kuskure. Kuma Makka ba ita bace alƙiblar ahli sunna, Qur'ani da sunna su ne alƙiblar mu. Saboda haka dan sun yi abu ba shi ke nuna cewa duk abin da suka yi ba daidai ne. Dan Allah bai ajiye su a matsayin ma'auni ba, bai ce fa in tanaza'atun fi shay'in ba farudduhu ila Makkata wal me ko a'a, cewa ya farudduhu ila Allah war rasul, abin da ya faɗa kenan. Amma abin da muke da itiqadi, wallahi tallahi alherin su yafi kurakuran su yawa. Shine abin da muke da itiqadi akan shi. Saboda in ka faɗi kurakuran su kace Saudiya ta yi kaza nan ba daidai ba, to kuma muna jiran karan da zaka fito ka faɗi me alherin su. Yanzu kwanan nan a Kano sun yi aiki irin yaran nan da ake haifa su biyu a manne, an ɗauki 'yan Kano nan kusan shekara sama da 35 ana wannan aikin. Da an samu wannan issue ɗin, duk inda aka same shi a duniya fa akwai organization da aka kafa a ƙarƙashin sarkin, za a ɗauko da matar da mijin da wasu daga cikin 'yan uwanta a zo a yi musu aikin kyauta a Saudiya, a jirgi a ɗauke ku a mayar da ku, har da wani ihsani ba. Dala duk masu zage-zagen nan kana jin suna faɗar wannan. Kuma fa wannan fa ba wai fa duk duniya kuma sun yi wannan proposal ɗin daga yanzu har ran da Allah zai tashi alkiyama, in dai akwai Saudiya, duk inda aka samu wannan issue ɗin a duniya aka haifi mutane biyu a manna a kawo, za su yi aikin kuma kyauta. Amma wani duk zaka ji ba zai zo sai zo da kullun kawai ya ce ai Saudiya kaza, Saudiya kaza. To in ka bata ta, wace ƙasa za a je a riƙe? In dai ka bata ƙasar, ba wata ƙasa da in lokacin aikin hajji za a tafi can. Sannan baka isa Ƙur'anin da ke gaban mu baka soke ka ce tunda dai ƙasar ta samu matsala, to surorin ma ya kamata a canza daga makiyatun madaniyatun a mai da shi wata ƙasa. Za a iya? Ba zai yiwu ba. Dole a bar shi haka. To wannan yana daga cikin ababen da suke ainihin wato faruwa. To kaga da suka yi wannan, Allah sai ya ce li yasu'u wujuhakum wal yadkhul al masjid kama dakhaluhu awwala marra, sannan wal yutabbiru ma alaw tatbira. Allah sai ya ce bayan wannan